محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الحديث الثالث والعشرون، حديثنا 23، عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يبدو فب نفسه فمؤتقها أو موبقها. رواه مسلم. وانا حديثي أن كربوش لك أبو مالك. أبو مالك كما شيني الحارث ابن عاصم الأشعري، wato kabilar su ɗaya kenan da Abu Musa al-Ash'ari. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da mun Allah tabbata gare shi ya ce at-tuhuru, ku kiyaye wajen wasali, kada ka ce at-tahuru sai ma'anarsa ta canja. At-tuhuru tsarki, at-tahuru abin da ake tsarki da shi, al-wudu'u alwala, al-wudu'u abin da ake alwala da shi, al-wuqudu kamawar wuta, alwaqudu abin da ake kunna wuta da shi. Wannan fu'ul, wancan fa'ul, ala wazni fu'ul, ala wazni fa'ul. Kun gane ku? At-tuhuru lalle shi tsarki shatrul iman, shine rabin imani. Tsarki a rabin imani ne. Sai malamai suka ce me ake nufi da tsarki a nan gurin, kuma yaya aka yi ya zama rabin imani? To magana da mafi inganci dangane da tsarki shine abin da yake da zarar mun faɗi tsarki hankula ke zuwa gare shi, kama ruwa, arwala, wanka. Wannan suna ake kira da ne tsarki. Sai taimama da ke zuwa a madadinsu idan ba a samu daman yin su ba saboda wani uzuri daga cikin uzurrukan da shari'a take amincewa, wannan su ne ake kira da suna tsarki. To tsarki ɗin nan shine aka ce shatrul iman, ya zama rabin imani. To ta yaya aka yi tsarki ya zama rabin imani? To nan gurin ma akwai maganganu masu yawa, amma mafiya shaharar maganganu waɗanda suke kuma mafiya kusa da za mu iya fahimtar su ƙarƙashin waɗansu nasoshi, in ma mu fassara iman a ce shine sallah, sai zanto tsarki shine rabin mai rabin sallah, domin al'iman ana nufin sallah. Masu wannan magana suka ce saboda sallah an sa mata suna imani a cikin Alƙur'ani, da Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Iman a cikin wannan ayar ana nufin sallah, da haka Bukhari ya kawo a cikin babin da yake nuna cewa al-imanu shine sallah. Saboda menene? Wannan aya tana cikin jerin ayoyin da suke magana akan canja alƙibla, domin lokacin da annabi ke yi hijira zuwa Madina har sai da yayi wata 16 ko wani abu makamancin haka yana fuskantar Baitul Maqdis yana yin sallah, amma kuma yana mai fata, yana mai tsammani da sa ran cewa ina ma Ubangiji ya zo da alƙibla su zanto Makka a maimakon Baitul Maqdis. To sai Ubangiji ta'ala ya sharɗanta, ya saukar masa, ya ba shi dama yanzu ya zo ya ci gaba da yin mai da kallon Ka'aba yana yin sallah, ya daina kallon Baitul Maqdis. Kada nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. To wannan juyawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana kallon Ka'aba bayan da yana kallon Baitul Maqdis, sai sahabbai suka rinka sanyawa kansu alamar tambaya, menene hukuncin ƴan uwanmu da muka rinka sallah da su da muna kallon Baitul Maqdis, Kuma har Allah ya karɓi rayuwarsu daga baya, yanzu kuma an canja ana kallon Ka'aba, yanzu sallar su da suka yi da ta lalace kenan. Me ya hukuncin sallar mu da muka yi da kafin a zo a juya mu kalli Ka'aba, tunda yanzu an ce Ka'aba za a kalla dole? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah ba zai tozalta muku sallar ku ba, tana nan an rubuta ladanta. Dan ba da sauran ku kalli Baitul Maqdis da umarni ne, haka yanzu ma ba da sauran ku kalli Ka'aba da umarni ne. Dan haka da wanda yake da rai da wanda ya mutu da can dai suna kallon Baitul Maqdis, sallar su tana nan a taskar Allah, Allah ba zai tozalta ta ba. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum bi ma'ana salatikum. To sai suka ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin sallah. Kaga dai ba za ka yi sallah ba sai da me? Sai da tsarki. Tsarkin nan wanda ya danganci wanka ne, alwala ne, duka biyun ne, taimama ne, sai dai da tsarki ake yin sallah. Sai fa in wani uzuri ya zo ya hana ka duka yin waɗannan kuma saboda wani uzuri kuma sai ka sai ƙarƙashin wata ayar ta. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine fa waɗanda suka ce al-imani yana nan a bisa ga yadda muka san imani. Tsarki shine rabin imani. Imani kuma shine wanda mutum ta'arifin sa ya riga ya gabata tun can a baya. Sai suka ce abin da ya sa muka ce haka saboda imani shine kuduri kyakkyawa a zuci dangane da kadaitakar Allah da manzanci da samuwar mala'iku da sauran duk abin da ake faɗa. Wannan kuduri ne a zuci, an gane ko? To dan adam ɓangare guda biyu gare shi, ɓangaren gangan jiki, ɓangaren zuci. Imani zai tsarkake ɗaya ɓangaren da dan adam shine ne zuciya. Shi kuma tsarki wanda ya danganci alwala, wanka, zai tsarkake ɗaya ɓangaren na ɗan adam shine mai gangan jiki. Ya zanto da imani da tsarki kowanne ya ɗauki rabi ke. At-tuhuru shatrul iman. Sai suka ce tuhur hadha yutahhiru al-jasada wa yutahhiru al-zahir, al-iman hadha yutahhiru al-batin wa yutahhiru al-qalba. Shine at-tuhuru shatrul iman. Sai dai waɗansu maganganu da yawa da Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo cikin Jami'ul Ulum wal Hikam. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u al-mizan. Haka lafazin alhamdulillah, yawan maimaita wannan lafazin tamla'ul mizan, wato wannan kalma tana cika mizanin awan ayyukan mutum a ranar tashin kiyama. To shine aka ce misali ne annabi ke bugawa, ma'ana da a ce alhamdulillah za a yi wata halitta da wannan kalmar ta alhamdulillah, to wannan halitta za ta iya cika mizani in an zo auna ta akan mizanin awon ranar tashin kiyama. Ko lada dai da mutum zai samu a sakamakon faɗin alhamdulillah yana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi. Faɗin subhanallahi walhamdulillah ya zama jumla biyu kenan ko? Subhanallah walhamdulillah su biyun nan tamla'ani sukan cika, au ko kuma mu ce tamla'u, kowace ɗaya daga cikin su tana cika ma bayna as-samawati wal ardi, abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wato ladan su kenan. Wannan mai ruwayan hadisi ne yayi shakka, imma dai annabi ya ce tamla'ani su biyun kenan, imma kuma annabi ya ce tamla'u, bi ma'ana kullu wahidatin minhuma tamla'u ma bayna samawati wal ardi. Was salatu nurun, sallah haske ce. Was sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce. Abin da ake nufi da sadaka a nan gurin tawajibi, zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Burhanun ma'ana hujja ce bisa ga cewa mutum yana da imani, hujja ce bisa ga cewa mutum ya ansa umarnin Allah, hujja ce cewa yayi yaki da zuciyar shi. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Was-sabru diya'un, haƙuri kuma haske ne. To menene bambanci tsakanin nurun da kuma diya'un? An ce as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun, sai aka ce ne was-sabru diya'un. Da nur da diya kowanne haske ne, amma akwai bambanci tsakanin su. Shine suka ce nur haske, wato ainihin wanda yake ta iya yiwa, wato ainihin wato tsantsan haske wanda a cikinsa babu kuna. Nur shine tsantsan haske wanda a cikinsa babu kuna, kamar hasken farin wata, akwai zafi. Biya shine dukkan haske wanda kuma ta iya yiwuwa akwai kuna tare da shi, kamar ka hura wuta, hasken da za ta bayar sai dai a sa masa suna biya, saboda idan ka matso kusa da ita za ka ɗan ji zafinta.
Dan haka hasken rana shi ma ake kiransa da suna diya, saboda gata da haske gata kuma da me zafi nan take. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta rana cewa da tana da ziya, ya siffanta wata kuma cewa yana da me nur. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Wato wannan riya wannan kuma abin duk inda aka siffanta wata galibi zaka an ce nur ne dai. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وقمرا منيرا. Saboda diya'un laysa fihi ihraq ko nurun laysa fihi ihraq, lakin diya fihi naw'un min al-ihraq, fihi ishraqun yusahibuhu ihraq. An gane ko? To wannan kuma za ku gane yasa aka siffanta littafin da aka baiwa Annabi Musa cewa yana da diya, littafin da aka baiwa Annabi Muhammad yana da nur. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان سمي وضياء وذكرا للمتقين. ضياء التوراة، أما القرآن فقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. To saboda aka ce a taura biya, saboda a cikin ta hukunce hukuncenta suna da zafi. A ce idan najisa ta taɓa rigar ka sai dai ka yanke da almakashi ba za ka wanke ba. Wannan kaga akwai zafi. Biya ne, shiriya ce amma tana ɗauke da kuna. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce shi zai sassauta wancan hukunce hukunce. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israfum wal aghlal allati kanat alayhim. Kaga al-isr nauyin da ke ciki, hukunce hukunce masu tsauri, al-aghlal ma haka. Sai ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Allah ce wa qad fa'altu, na yi na ji na yafi. Abin da duke cikin Attaura mai zafi an yafi, abin da duke cikin Linjila mai zafi an yafi. Shi yasa littafin Annabi Muhammad sai zama nur, littafin waɗancan kuma sai zama mai ziya, saboda akwai zafi a ciki. Shi yasa dan kar ka ɗauka duka zafin ne, shi ma akwai wani ɓangare na nur. Sai Allah ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, fiha hudan wa nur, akwai haske ne a cikin ta, amma ba shi kadai ba ne, akwai ziya. To sai aka ce was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un. Yanzu kenan da sallah da haƙuri wanne yafi ƙarfi? Shine suka ce haƙuri yadda ka san zafin rana bai samu suna biya ba sai dan saboda tana da mai, tana da kuna. Haƙuri ma ya ci gare shi, sai sa aka ce biya, ba kowa yake dacewa ya iya samun wannan hasken ba. Amma na sallah kowa zai iya samu tunda ba zafi a ciki da yawa irin na haƙuri. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Alqur'ani mai girma hujja ne gare ka, ma'ana yayin da duk ka tashi zaka kafa hujja a musulunci, ya zanto ka kafa hujja da alqur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Aw alayka, ko ya zanto hujja akan ka, ma'ana a ranar tashin kiyama in baka bi Allah da manzansa ba, qur'ani ya zama hujja akan ka. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ce kullun nasi yagdu, dukkan mutane suna yin jijjifi da safe, suna wayan gari da safe, fa ba'i'un nafsa, daga cikin su akwai mai zuwa ya sayar da ransa, ma'ana ya wayi gari wajen mummunan aiki kenan. Fa mu'tiquha, akwai kuma wanda zai yantar da kansa. Aw mubiquha, ya ce ko kuma mubiquha, ma'ana ko dai ya ce fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha, ko kuma ya ce mubiquha fa mu'tiquha. Mutane ne kala biyu ne, wanda zai wayi gari cikin aikin barna to shine fa ba'i'un nafsahu, ko wanda zai wayi gari cikin aikin alkhairi to wannan shine me mu'tiquha kenan, wanda zai yanci kansa kenan, wanda ya wayi gari cikin aikin alkhairi. Wannan hadisi rawahu Muslim, ma'ana Imam Muslim ne ya rawaito shi.
Don Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya.
Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.